Bani ka san dai shi a cikin al'ummar nan aka ce sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, to magana ta ƙare ko? To shi ya aura daga biyu daga cikinsu, ya aura ma biyu daga cikinsu. Haka idan dangane ne, to ka faɗi kai tsaye, duk wani wanda sayyidina Rasulullahi ya fito ta tsatson to sahibul waqtin zamanin sa ne. Saboda Abdullahi ba wai maganan wai Abdullahi maganan banzan da jahilai suke faɗi ba a kansa, wal iyadu billahi, ba mu da lokacin tsayawa a nan wurin, ba maganan nan ba. Abdullahi kamilu asrihi ne, a zamanin sa babu irin shi. Abdul Muttalib kamilu asrihi ne, haka halun majarra, haka je kan Annabi Adam. Saboda sayyidina Rasulullahi ya gaya mana a hadisin Bukhari, ƙungiya ko firka ba su taɓa rabuwa biyu ba sai Allah ya sa shi ta cikin mafi alkhairin su zai zo. Ga hadisin Muslim nan kuma na Wasila ibn al-Asqa ko inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa min Kinanata Quraish, wastafa min Quraish Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyari min khiyar, sallallahu alaihi wasallam. Wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman. In ana maganan ilimi ne, shi ilimin shi ai ba irin na mutane ba ne. Mutane suna da irin ilimin su, shi ilimin shi irin na malamin sa ne. Ko ba haka ba? Ai duk almajirin duniyar nan irin karatun sa irin na malamin sa. Duk almajiri in ka gan shi to karatun sa irin na malamin sa yake yi. Ko ba haka ba? To shi sai na Rasulullah almajirin Allah ne. Ka san kuma ilimin Allah bai da farko, bai da ƙarshe, bai da ɗazu da yanzu da anjima. To haka karatun ɗalibin sallallahu alaihi wasallam, domin a wurin Allah ya karatu, saboda haka da irin karatun Allah ya zo. Shi yasa ko lokacin da mala'ika Jibril ya zo yana ce mashi ya karatu, ai ya yi karatu ne yana bai iya karatu ba, saboda ya san yana tambayin shi irin karatun mutane ne. Amma da ya ce mashi karatu irin wanda ka koyo wurin malamin ka, ikra bismi rabbika, ai karatun bai ƙara tsayawa ba sai da aka sauke Qur'ani, ko ba haka ba ne? Ko ya tsaya? Amma dan ana ikra ikra ikra, shi ya haɗa shi da wani ikra irin na mutane. Ina ma ana miƙari wurin wani koya ba zai iya irin nasu na mutanen nan. Ni nawa malami na Allah ne. Saboda yana cewa ikra bismi rabbika, sai karatu ya tafi, ba ƙara tsayawa ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akramihim ilman, ba ilmi irin nasa. Shi yasa saboda isa, ka san yanzu misali ni na tsaya nan nace zan karantar da ku diwani tun daga Taysirul Wusuli har Sayrul Qalbi a tsaye a wurin nan, baiti baiti ina bayani, ƙarya nake yi, ba zai yi ba. Don mene? Domin lokacin ba zai taimake ni ba. Ko so ni karatu na lokaci yana masa haddi, to amma karatu Allah ba ruwan shi da lokaci. Suna ka haka karatun almajirin Allah. Shi yasa wata rana ya hau mimbari hawa ɗaya, da ya fara jawabi, duk abin da ya faru a gaba da abin da zai faru har a naɗa ƙasa sai da ya faɗi gaba ɗaya a wannan tsayuwar ɗaya kawai. Ka ji wani maganan ba da labarin abin da zai faru wanda dama bai bar komai ba sai da ya faɗa. Ka ga albarkar lokacin a tsayuwa ɗaya a ba da labarin abin da zai faru har ranar tashin kiyama. Ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi dalika ila qiyamis sa'ati illa haddathana bi. Hadisin Bukhari da Muslim. Ko ka san albarkar lokaci ya kai albarkar lokaci. Wa adaban, haka ana maganar ladabi da tarbiyya, domin shi mai renonsa Allah ne. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Saboda babu mamaki idan ya akramihim adaban wa atqa, duk da haka shi ya fi bayi tsoron Allah, shi ya fi bayi girmama Allah subhanahu wa ta'ala, jin tsoronsa. Saboda mun san kissan mutane guda uku da suka je gidan sayyidina Rasulullahi ko fa sa'alu an ibadati ka annahum taqaluha. Wannan amma ahaduhum fa qala amma ana fa sa'asumu ad-dahra, amma Thani fa qala amma ana fa sa'tazilu an-nisaa abadan, amma thalith fa qala amma ana fa sa'qumu al-layla abadan.
A ƙarshe dai sai na Rasulullahi ya zo ya kira su ya ce, ina suke wanda suka zo ne? Ba ku san cewa ana atqakum lillahi ba? Ba ku san ni ne mafi jin tsoron Allah ku ba? Amma duk da haka asumu wa uftiru wa aqumu wa anamu wa atazawwaju nisaa ko wa nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa dhu haibatin wal mashyu fihi taqallu'u. Sayyidina Rasulullahi mai haiba ne. Mun san hadisin Ummu Ma'bad ko da take cewa man ra'ahu badihatan habahu, mai kwarjini ne, duk wanda ya gan shi haka nan sai haiban ta kwashe shi. Mun san a arabiyun da ya zo wurin sa sallallahu alaihi wasallam yana neman sayyidina Rasulullah, yana hada ido da sayyidina Rasulullah sai ya fara sufa yana rawan dari. Sayyidina Rasulullah ya ce hawwan alaika inna ra'ashin ta'kulul qadid. Me ya kai haka ne? Ka kwantar da hankalinka, ka sauƙaƙa ma kanka. Haka tafiyarsa sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke ƙafa gaba ɗaya ne. Wal mashyu fihi taqallu'u. Sayyidina Ali ya ruwaita cewa sayyidina Rasulullahi kana idza masha taqalla'a, a wani riwayan takaffa'a, ka annama yanhattu min sababin ko an sababin, sallallahu alaihi wasallam. Haka Hindu ibn Abi Halata ya ruwaici makamancin wannan hadisi. Wa azharu launi, sayyidina Rasulullahi mai tsananin kyan kalan fata ne, mai fatan shi ba fari ne irin farin nan tauwa sai ka ce zabiya. Sai na Anas ibn Malik yana cewa laysa bil adami wala bil abyad shadid al bayad. Sai na Rasulullahi ba baki ba ne, amma ko ba fari ba ne mai irin tsananin farin nan kwau, kala ce mafi kyan kala, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce azharu launi ad'atul ayn. Sai na Rasulullahi bakin idan sa to mai tsananin bakin ne, farin kuma fari ne amma ba far haka ba, a'a fari ne amma kana ganin alamun ɗan jijiye jijiyan idon nan jaja kaɗan kaɗan haka. Shi yasa a wani riwaya na Hindu ibn Abi Halata yake cewa ashkalul ainain. In ka ga idon sa sai Shehu ya ce tanzari bi ainai mahatin fil khamilati tartabu, sai ka ce kai wannan sanuwar jejin ma da ake kwatanta kyan ido da girman shi da bakin idon, bakin da farin farin, ai ashe dan ba a ga idon sayyidina Rasulullahi ba ne, har in za a yi tashbihi ake tsayawa ana kamantawa da nata. Wa anjalu aini, mai manyan idanu ne sallallahu alaihi wasallam. Ahdabu shafr, mai isasshen yalwataccen gashin gira ne. Wasi'ul jabinu rasulillahi wal khulqu awsa'u, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin hadisi na sayyidina Hindu ibn Abi Hala yana cewa kana sallallahu alaihi wasallama mufadan jabin, wata mai faɗin gushi ne, ba kuma faɗi irin faɗi haka a zube ba, watan faɗi na kyau sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma har irin wannan faɗin, to faɗin halayensa da yalwan halayensa ba ya fi wannan yalwan. Azajju wa atna. Hadisin Hindu ibn Abi Halata yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama azajjal hawajib sawabigha min ghairi qarni bainahuma irqun yudirruhu al-ghadab. Yace sai na Rasulullahi yana da kyawawan gashin giran nan na sama, ga su dogaye, ga su a miƙe, amma ba tare da kuma sun haɗe ba, sun tafi kamar za su haɗe, amma sai tsakaninsu kuma sai ga wani jijiya na saman karan hanci wanda yake ba a ganin shi sai idan sai na Rasulullahi ya yi fushi sai ya fito. Saboda haka in ka kalla za ka ce kiran masu haɗe da juna. Asna hankaran hanci shi sallallahu alaihi wasallam a miƙe ne. Ya ruwaita har wa yau Hindu ibn Abi Halatan yana adnal irni, Ya sabuhu man lam yata'ammalhu asham. Amma da ya miƙe, da ya je can ƙasa sai ya ɗan buɗe kaɗan, amma buɗewa na kyau. Shi yasa yanzu na abi halatta ya ce ya sabuhu man lam yata'ammalhu asham, ba wanda bai natsu ya kalle shi da kyau ba sai ya ce hancin shi ya buɗe ne, sallallahu alaihi wasallam. Wajhu taha mudawwarun, fuskan sa sallallahu alaihi wasallam kewayayya ce. An tambayi Jabir bin Ibn Samurata aka ce akana wajhu rasulillahi kasayfi? Yace la, bal mislu shamsi wal qamar. Wata rana kuma da ya fito shi ba tsayawa yana tafiya, a'a, saboda tsananin kiɗimewa da ya ga sayyidina rasulullahi sai yana kallon wata yana kallon fuskan sayyidina rasulullahi, yana kallon wata yana kallon fuskan sayyidina rasulullahi. A ƙarshe dai sai ya concluding, wallahi fuskan sayyidina rasulullahi ta fi wata haske.
Batura ta baya.
Mudawwaru walihiyatuhu kaffan wa sadrun muwassa. Gemunsa sallallahu alaihi wasallam mayalwaci mayalwaci ne. Zai yi wani ya ce, ah, to yaya kuma yanzu za ka ga wasu ne suka yi tsaye da gemu har aka san su da shi? Sai mu ce a baka dai sani ba ne, ai gemu kala kala ne. Shi in aka ce kaftar irin tararren nan kenan wanda ya kan taru mai kyau, wanda yake mun sani iyayenmu suna gaya mana wanda suka rayu da Shekul Islami radiyallahu anhu. Shi in ka koma shekara 50 da suka wuce baya nan ko gaba da 50, to alaman gane almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu su ne masu aje irin wannan lihiyatu kasan din. Wasadrun muwassa'u, kirjinsa mayarwaci ne. Ibn Abi Hala ya ruwaita yana cewa kana sawa as-sadri wal babar, watan cikin zare kirjinsa sallallahu alaihi wasallam a shafe suke, ba irin ciki ya fito ɗin nan gaba ko ƙirji ya fito gaba sai ka ce mai aikin ɗan ƙarfi ɗin nan ba, a'a, a shafe suke gaba ɗaya. Wa mankibuhu a'zim bihi wa idamuhu bikhamu wa raf'ul qaddi taha al-muraffa'u. Kafaɗunsa sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, ai sun isa wurin girma. Wannan girman hissiyar wa ma'anawiyyar, in ba isan girma ba wace kafaɗa ce za a hauta a ji inda an ga dama da an ɗibo taurarin sama. Lokacin da aka je fatu Makkata ana rurrusa gumakan da ke cikin Ka'aba da na saman Ka'aba. Sayyidina Ali yana son ya rusa wani Ka'aba a saman a gunki a saman Ka'aba, hannun shi bai kai ba. Sai na Rasulullah ya ce zo ka hau kafaɗa naka ruso shi. Da Sayyidina Ali ya hau kafaɗan Sayyidina Rasulullahi ya ce wallahi sai na ga da na so da na ɗibo taurarin sama. Sallallahu alaihi wasallam. Wa man kibuhu a'zim bihi wa idamuhu, kasusuwansa sallallahu alaihi wasallam bikham, masu kauri. Wa raf'ul qaddi, sai da Rasulullahi ba mai tsananin tsawo ba ne, amma ba a taɓa jerawa da shi ba sai kaga ya bi ka, ba kuma gajere ba ne. Hadisi yana cewa laysa bil tawil al mumaqqat wala al qasir al mutaraddid, shi ba dogo ba ne zololo sallallahu alaihi wasallam, kuma ba gajere ba ne duk da kafa. Rub'atan kana rub'atan fi, amma kuma da kajeru da shi sai kaga ya dara sallallahu alaihi wasallam. Wa markibu azim bihi wa imamuhu bikhamun wa raf'ul qad taha al muraffa'u kala adudun ablun wa ablun dira'uhu. Nan ɗin sa'at me ake ce ma damtse, damtse kenan, damtsen su sallallahu alaihi wasallam kakkaura ne. Haka zira'insa shi ma kakkaura ne.
Wa kaza abdun ablun wa ablun dira'uhu murahhabu rahatin wal anwaru talma'u. Mai fada ɗan hannaye ne sallallahu alaihi wasallam, hissan wa ma'an. Wasailu atrafin, yatsunsa dogaye ne, wa ghayru mushaddabin, kuma har wa yau ba mai tsananin tsawo ba ne wancan ɗin dai. Azimu karadisin, mahar haɗan gaɓoɓin nasa su ma masu girma ne sallallahu alaihi wasallam. Min al-khalqi arfa'u wa ashnabu thakrin. Sayyidina Rasulullahi, hadisi ya inganta daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, yana cewa haƙoran Sayyidina Rasulullahi suna wawware ne, in kana kallonsa sai ka ɗauka haske yana hudowa daga tsakanin kowannensu, yana raya maka idanu ba yana kashe maka idanu ba. Ashnabu thakri in tabassama ru'ya kan nuri yakhruju min bayni thanayahu. Idan ya murmushi sai kaga haske yana fitowa daga tsakanin haƙoransa. Shine shi wai yake cewa wa ashnabu thagrin in tabassama yanjali ka habbi ghamamin. Kai ka ce irin ƴaƴan kankara ɗin nan ne, ka san suna da wani irin haske na musamman, kamar hasken fiye da hasken kwalba, yadda yake walƙiya kana ganin cikin shi kuma. Kai ya ce abin ya wuce nan, aula kalbarki, kai wallahi hasken za a gan shi wannan shi kan shi haƙorin ka habbe zamanin, tsakankanin haƙorin kuma aula kalbarki yalma'u. Wa ashnabu thagrin in tabassama yanjali ka habbi ghamamin aw lakal barqi yalma'u wa hamatuhu uzma. Sayyidina Ali yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dakhmar ra'si wal kaffayn. Kan shi sallallahu alaihi wasallam mai girma ne, yabo ne ga namiji ya zama yana da kai mai girma, ba kuma girma gwangwaran da ya wuce ka'ida ba. Li sha'rin tarattulun, haka kuma gashin nan zaka gansu an zuba su sallallahu alaihi wasallam. Ka san ba yanda ba a yi da su gashi. Sai da tuna Aisha tana gaya mana sai na Rasulullahi yana da gashi fawqal jummati wa dunal wafrati. كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد وكان له شعر فوق الجمة ودون الوفرة. تتي حديث البخاري ومسلم. Tace muna wanka tare da Sayyidina Rasulullahi a ƙwarya ɗaya ko a kwano ɗaya ko a bokiti ɗaya, yana da gashi, gashi watan ya nan gefe-gefe ya gangara ya sauka har ƙasan kunne. Saboda ƙasar sai na Rasulullahi da farko gashinsa yana taje shi baya ne gaba ɗaya, ya sake shi baya haka sai sauka baya. Hadisin sai na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana nan a cikin Bukhari. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasdilu sha'rahu wa kana al-mushrikuna yafriquna ash'arahum wa kana Ahlul kitabi yasdiluna ash'arahum wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuhibbu muwafaqata ahli al-kitabi fima lam yu'mar fihi بشيء ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وسلم شعره فيما بعد. Wato sai na Rasulullahi da farko yana da sakin gashin shi baya haka, saboda lokacin kafirai su ma sakin gashin su baya, a suna rarraba gashin su ne, amma Ahlul kitabi suna sakin gashin su baya. To sai ga Rasulullah abin da ba a yi mashi wa'ayi akai ba, to yana son yayi irin na Ahlul kitabi, saboda haka sai yana sakin gashin shi baya. Amma daga baya sai ya riƙa rarraba gashin, har yadda ake rarraba gashin sai da suka gaya mana sahabbansa radiyallahu anhu. Sai da tuna Aisha tana cewa kuntu idza faraqtu sha'ra rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sada'tu al-faraqa min yaquhihi wa arsaltu nasiyatahu bayna aynayhi. Tace na kasance idan ina son in Taje gashin sai na Rasulullahi, raba gashin, to nakan fara raba shi daga tsakiya ne wurin maɗiga ɗin nan, daga nan nake rabawa. Saboda haka zaka ga daga nan ne gashin duk ya rarrabu ya zagaye kan ko'ina. To amma nasiya din gashin gaban kan shi kuma sai in ziraro shi, sai ya shiga tsakanin hawajin ɗin nan, sawabigu min gairi karni, sai ya shige tsakaninsu, tsakanin idanunsu sallallahu alaihi wasallam. Wa arsaltu nasiyatahu baina ainihi sallallahu alaihi wasallam. Kai ai wasu har ka ji saboda soyayya ga janabinsa sallallahu alaihi wasallam, har yawan farin gashin da ke kansa sai da suka ƙirga suka gaya mana. Ko wata rana an tambaye Anas ibn Malik, hadisi ne a cikin Bukhari, hal hadaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam? Yace la, lam yablugh dhalika, inma kana bayadan fi sudghaihi. Yace aka ce shi sai na Rasulullah ya irin sa lallin nan da sunna ya ce a yi a ɗan batar da farin gashi akan Salmanul Farisi lokacin da aka zo da shi duk jikin shi gashi shi fari. Sai na Rasulullah ya ce ghayyiru hadha al-bayada wa jannibuhu sawat. Shi ma yayi ce ina, ya ce ai abin bai kai nan ba, ai ɗan farin gashin daga ɗan nan ne kawai, ɗan gaban kunnin nan ta sama. Kai wata rana ma dai ya ce wallahi na tsaya a tsaye a bayan sayyidina Rasulullahi, na riƙa ƙirga farin gashin kansa ɗaya bayan ɗaya, sai da na ƙirga na ga ƙwara 14 ne gaba ɗaya. Ma adattu fi ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wala fi lihiyatihi illa 14 sha'ratan bayda. Wannan duka soyayya yake kawo wannan bayan uwa, ba koyi ba. Dan ba ya ƙirga gashi 14 ba ne dan in nashi fari ya kai 15 ya tsinke ɗaya. Kansa kai abin nasu ai ya wuce nan. Dan ko suke yi, yan uwa ina son mu sanya ya ɗabi'an sahabbai suke kafin mu ji me yasa ya kuma suke dambe akan gashin sa. Mun san kissan da yana nan a cikin Kanzul Umma, shahararren kissan sahabban nan guda uku, Al-Harith ibn Hisham da Ikrimatu ibn Abi Jahl da Ayyash, ko wanda suka je a wurin yaƙi, wannan yana a kawo ruwa, a kawo ruwa, an zo a kawo masa ruwa, ya ji wani dan uwansa yana ruwa ruwa, ya ce a je a kai masa, duka dai duk suka mutu. Kafin a dawo wurin kowanne aka same sa yayi shahada. Wannan mun ina so mu gane tsananin isaransu da ƴan uwansu, yadda suke fifita ƴan uwansu a kan mutum da yake cikin irin wannan halin, wanda a wannan halin ya ake cewa ko da baban mutum ne da zai fada ruwa yana ƙoƙarin ya cece shi, mun bai hankali sai su mutu tare. To amma har a wannan halin suna itari. To amma banda akan gashin sai na rasu, idan ya kaki to rige-rigen tafewa ake yi a shafa a jiki a sami albarkan kakin. Mata na kama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadihim fadalaka biha wajhahu wa badanahu. Hadisin Suhail ibn Amr a cikin Bukhari. Ko to haka gashin sa, hadisi yana nan ingantacce, Bukhari da Muslim duk sun rawaito shi, hadisin Abu Talha an rawaito shi ta hanyar Anas ibn Malik, rubbama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal hallaqu yahliqu sha'rahu fa yuwazzi'uhu ala ashabihi fa qul yuqassimuhu ala ashabihi fa ma yuhibbuna an taqa sha'ratun illa fi kaffi rajulin minhum. Yace wallahi so da yawa akan zo ana masa na Rasulullahi aski, sai ya riƙa ɗaukan gashin yana raba masa habbai. Wani riwayan kuma ya ba Abu Talhat al-Ansari ya ce ka raba masa habbai. Suka ya ce wallahi sili ɗaya ɗaya haka ake rabawa, ba su san silin gashi ɗaya faɗi ƙasa ba a hannun ɗayansu ba, silin gashin kansa. Sannan wannan silin gashin kar ka ɗauka wai in za a je ne an tashi nan wurin aje a aje ba a san inda aka je ba, a'a, adanawa ake yi, sai wane da wane ake bari ya gani. In an zo mutuwa wasiya da shi ake yi. Ga filin gashin sayyiduna Rasulullahi nan, ka adana shi, ni ma na adana ne, na zaɓe ka ne cikin duk na tare da ni, ban ga irin ka ba na bashi. Ga hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisin Muhammadu ibn Sirin, ko indana sha'ratun min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hasaltu alaiha min qibali Anas, wa li an takuna indi sha'ratuhu sallallahu alaihi wa sallama ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace ina da silin gashin kan sayyidina Rasulullahi, silin gashi.
Ina masu cewa haɗa sai na Rasulullahi da wani abu, silin gashinsa ya ce ya fi masa duniya da abin da ke cikinta, har da Abubakar da Umar da Usman da Ali. Silin gashinsa, ya ce ina da silin gashinsa, na same sa ta hanyar Anas. Ka san kuma waye Muhammadu bin Sirin a cikin almajiran Anas? Zaɓen shi aka yi musamman aka bashi. Haka ake riƙa gadan silin gashin kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa hamatuhu uzma bi sha'rin tarajjul wa khafidu tarfin sakit fa huwa yakhshahu sallallahu alaihi wasallam. Yana da yawan saukar da kanshi zuwa ƙasa, kullum idanunsa suna ƙasa. Hadisi ya inganta, nazratuhu lil ardi aktharu min nazratihi lis sama. Kai ya inganta ma a hadisin Bukhari, wata rana ana sallah ya ga sahabbai suna kallon sama suna daddaga kai, yace babu tsoro wannan daga kan da kuke yi kuna sallah, babu tsoron Allah ya shafe huskokin ku huskokin alkhanzir? To ala kulli halin, sai na Rasulullahi idan sa kullum yana ƙasa saboda tawadu da kaskantar da kai, kuma mai yawaita shiru ne, sakitu fa huwa yakhsha. Sai da tuna Aisha tana gaya mana, ya takallamu bi kalamin faslin law addahu la'addu la ahsahu. Sai na Rasulullahi ya zauna a majalisi, to maganan sa ɗai ɗai ne, da mai ƙirga ma zai ƙirga yawan maganan da ya ka kidaya yawan maganan sai na Rasulullahi, kuma ɗaya bayan ɗaya yake magana, baya zubo shi da yawa, sallallahu alaihi wasallam. Wa khafidu tarf sakitun fa huwa yakhshaw. Wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u. Wuyansa sallallahu alaihi wasallam kai ka ce dumiya ne, wato irin farin aji ɗin nan, kamar dai ka ce ne kawai watan glass yanzu, watan aji irin abin giwa ɗin nan da ake abubuwan kwalliya da su tawuri. To amma su a wancan lokacin suna amfani da shi saboda ganin fuska ne, saboda tsananin sililin shi da kyansa da tsarinsa. To sai na Rasulullahi haka wuyansa yake mai tsananin kyau da haske. In gashin nan aka farraka shi yadda sai na Aisha ta gaya mana ta rarraba shi, sai ka ga wuyan yana kyalkyali sallallahu alaihi wasallam. Wa kan lu'lu'il maknuni, kai ai ba kaman al'aj ba ne ma, kaman al-lu'lu'ul maknun ne, kaman lu'lu'in da yake ɓoye ne. Ka san lu'lu'u ma in aka fito da shi aka ciro shi a ruwa ko kaza, an rage mashi jama'a ɗin shi. In ka san yadda ake ciro shi a cikin ruwa, yana cikin ɗan wani abu ne, sai an ciro an fasa abin sannan a tsamo shi. To kaman irin wannan lu'lu'u ɗin a cikin wannan kwasfan nashi da yake ciki. Yace wal misku arquhu, zufan sabuwa sallallahu alaihi wasallam, ai kar ka taɗa kar ka rage turaren almiski ne. Wannan kan sai da tuna Ummu Sulaim ta faɗi yayi ko ga hadisi nan ingantacce yana nan a cikin Sahihu Muslim ma, lokacin da sayyidina Rasulullah ya je ya kwanta a ɗakinta, zufansa sai tana sa tsumma tana share zufan tana matsewa a cikin tantunta na turare. Ya tashi ya ce, me kike yi haka ya Ummu Sulaim? Ta ce, ya Rasulullahi, araquk naj'aluhu fi tibi wa huwa atyabu tibi. Ta ce wallahi zufan ka ne mukan sa shi a cikin turaren mu ne, ya fi duk turare kanshi a duniya, sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce mata, asabti, lalle kin gano karatun, kin yi daidai. Wa kallo.